شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin shirinmu na Ramadana a tarihi daga tasharmu ta Albani TV Kainuwa da Shan Allah, a inda muke gabatar muku da tsokaci akan wasu ababe da suka faru a zamuna mabambanta cikin zamunan daulolin musulunci, musamman a wannan wata na Ramadana mai albarka. Wannan shine kashi na 25 a cikin wannan jeren giya, wadda a ciki za ku ji mu insha Allahu ɗauke da wasu takaitattun batutuwa akan wasu ababe da suka faru a irin wannan rana ta 25 ga watan Ramadana. Abu na farko shine abin da ya faru a shekara ta 8 bayan hijira, daidai irin wannan rana ta 25 ga watan Ramadana, wanda babban kwamanda cikin kwamandojin musulunci Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu ya samu nasarar ruguza gunkin nan ta Uzza, wadda ya yi rugu-rugu da ita, ya karya bishiyoyin da ke kewaye da ita, ya kuma ainihin wato kawo ƙarshen bauta da Larabawa suka kasance suna yi ma Uzza. Kar a manta dai, Uzza ɗaya ce daga cikin wasu muhimman gumaka guda uku a gun Larabawa tun a jahiliya, kamar yadda Allah yake faɗa: afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalisata al ukhra. Allah ka tsare mu daga bautar gumaka. Wannan kenan. Abu na biyu bayan wannan shine wato abu na gaba bayan wato labarin ruguza Uzza da muka ji, wanda Khalid ibn al-Walid ya samu nasarar ruguza ta, abinda ya faru a irin wannan rana mai albarka shine a shekara ta 129 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a daidai wannan rana ne kwamandan sojojin Almusawwida, masu baƙaƙen kaya waɗanda ke biyayya ga gwamnatin Banul Abbas, ko da yake a lokacin bata riga ta zama gwamnati ba. Wannan kwamanda wanda aka fi sani da suna Abu Muslimul Khurasani, a ranar 25 ga watan Ramadana na shekara ta 129, a ranar ya yi ilani, ya sanar da fara gwagwarmaya da za su fara don ƙoƙarin kawar da daular Banu Umayya da kafa daular Banu Abbas, wanda ba su ci nasara haka ba sai a shekara ta 132 bayan hijira, ma'ana bayan kamar shekaru 3 kenan da wannan kirari da ya yi. A shekara ta 250 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a daidai irin wannan rana ta Ramadana ta wato 25 ga watan Ramadana, mutanen Tabaristan, mutanen wani gari da ake ce ma Tabaristan, wanda yanzu garin yana yankin ƙasar Falastinu ne wadda Isra'ila ke mamayarta. Mutanen wannan gari suka yi kai cappa ga Alhassan ɗan Yazidu ɗan Muhammad ɗan Ismaila ɗan Hassan ɗan Yazidu, wanda suke mushi laƙabi da Adda'i ilal Haq, suka mushi mubaya'a akan fito na fito da kafa sabuwar gwamnati wadda suke ganin za su iya kafawa. Sai kuma a shekara ta 463 bayan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a irin wannan rana ta 25 ga watan Ramadana, sojojin daular Salajika ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan su kuma halifan daular, wato Alp Arsalan, suka ci nasara akan sojojin Rumawa Albizantiyun wanda suke ƙarƙashin jagorancin wani shugaba nasu mai suna Remnos Arrabe, a wani shahararren yaƙi da aka fi sani da suna Ma'arikatu Malagis, ma'arikatu Malagiz, Allah sa na faɗi sunan daidai, wanda wani yaƙi ne mashahuri da aka yi wanda musulmai sun ɗanɗana wa waɗannan kafirai kuɗa a wannan yaƙi, sun kashe na kashewa, har shi kanshi ma wannan emperor ɗin, wato wannan sarki mai suna Romanos Arrabe, aka kama shi a matsayin fursunan yaƙi, aka tafi da shi zuwa Anadol, wato ƙasar Turkiya kenan ta yanzu. Wannan yaƙi musulmai sun ci nasara ƙwarai a cikinsa, da aka daga cikin mashahuran yaƙoƙi waɗanda ake ba da labari. Ana cewa mutanen da aka kashe wa turawan suna tsakankanin 8,000 ne ko wani abu makamancin haka. Allah Ubangiji ya ƙara wa musulunci ɗaukaka, Allah kuma ya samu dace. Har ila yau, ‘yan uwa masu albarka, a shekara ta 650 da ainihin wato takwas bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shekara 2 kenan kawai bayan suqut Baghdad, domin Baghdad ta rugurguje shekara ta 656 bayan hijira a hannun waɗannan wato azzaluman dabbobin mutanen da ake ce ma Tatar, wanda mun ambace su a wani shiri cikin waɗannan shirye-shirye. Tatar bayan da suka gama da Bagadaza suka nufo ƙasar Sham, suka yi ɓarnar da suka yi a ƙasar Sham, sai kuma suka nufi wai za su tafi ƙasar Misra, za su je ita ma su yi mata kaca-kaca kamar yadda suka yi waɗancan ƙasashe. To Allah maɗaukin sarki ya ƙayyade wa musulmi da ma sauran al'ummar duniya waɗanda suka tunkari Tatar suka yi mana maganinsu, wanda da ba don wannan abin da suka musu ba, mai yiwuwa Tatar sai sun iso nan inda muke a yammacin Afirka. Wannan kuwa haɗuwa da aka yi wadda ta zama gagarabadau, ta zama kuma abin ba da labari kullum a duniya, domin ita ce hazima ta farko sananniya, wato cin nasara na farko sananne da aka yi akan Tatar, shine wannan nasara da musulmai suka samu a kansu a Ainu Jalut. Ainu Jalut sunan wani gari ne a ƙasar Falasɗinu. Shi ma musulmai sun fito daga ƙasar Misra ƙarƙashin jagorancin Qutuz da shi da su Aibak, ko da ke Aibak ya riga ya mutu a lokacin Qutuz, da su ainihin wato a Baibars da sauran kwamandoji irin su abin nan Qalawun da makamantansu. Waɗannan kwamandoji mashahurai na sojojin Mamalik al-Bahariya, Allah ya saka musu da alkhairi, ba su jira suka ce bari su bar waɗannan kafirai su zo su tarar da su a garinsu a Misra ba, sai suka fito, gaci azumi ne, suka zo suka tarbi waɗannan kafirai, aka haɗu a Ainu Jalut. Sojojin musulmai ƙarƙashin jagorancin Qutus, sojojin waɗannan kafirai dabbobi ƙarƙashin jagorancin wani babban kwamanda nasu da ake ce ma Kaptiga, wanda yake ji da kansa, yake ganin shi isasshe, yake ganin ya fi ƙarfin kowa. Amma Allah ya gwada mai iyakarsa a wannan rana. Sojojin musulmai suka yi musu mummunan shiri, sannan kuma Allah ya ba su nasara a kansu saboda komawa da suka yi zuwa ga Allah da mai da al'amarinsu zuwa ga Allah. Allah ya taimake su, suka kashe, suka tarwatsa waɗannan kafirai, suka bi sawunsu cikin ramuka da duwatsu da kwazazzabai, suka yi ta kama su suna kashewa suna kamawa. Sojoji ne na kafirai sama da mutum 18,000, amma haka aka wargaza su, aka ɗaiɗaita su, aka yi kaca-kaca da su. Duniyar wannan zamanin ba ta musulunci ba kaɗai, duniya ga baki ɗayanta har da ta kafirai sai da ta yi farin ciki da murna akan wannan abu da ya faru na nasarar da musulmai suka samu akan waɗannan dabbobin mutane da ake cewa Tatar. Ba shakka Ainu Jalut za ta daɗe ana labarinta a matsayin ɗaya daga cikin ma'arik hasima, wato yaƙi wanda ya rabe tsaba daga tsakuwa a cikin tarihin yaƙe-yaƙe da jihadi na musulunci. Allah Ubangiji ya saka wa kwamandojin da suka yi wannan aiki da alkhairi. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, wannan ɗan labarin da muke a taƙaice ba zai iya baka hoto mai kala na menene Ainu Jalut ba. Wanda yake so ya karanta ya san labarin sai ya koma littattafai na tarihi da suka tsaya suka tantance magana akan wannan yaƙi, wanda kuma suna da yawa, ba zai mu ambace su a nan ba saboda yanayin lokacin da yanayin ainihin wato shirin. Yan masu albarka, saboda yadda lokaci ya ƙure za mu dakata a daidai wannan gaba, sai Allah ya haɗa mu da ku a kashi na gaba na wannan shiri insha Allah.
inda za ku ji mu ɗauke da bayani akan wasu takaitattun abubuwa da suka faru a wasu zamuna a irin rana wadda ke biye insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر لا يريد.